So that's just the plain truth. Sai last aspect of it, cultural aspect of the marriage, shine part of the al'ada da ba hana ba. Da mun sani idan za a yi al'ada na aure, misali al'ada na aure in za a yi, in an ce za a yi kamu, in an kama amarya, in an ce an kama amarya, kamun da ake wa amarya lokacin da aka kama amarya, an hana ta fita kenan kwata-kwata. Abin da ake nufi da kamu kenan, an hana ta fita, ba za ta sake fita. Kawayenta ne za su je ɗinki, kawayenta ne za su je kasuwa, duka tana son saboda haibanta ya dawo jikinta, fatan ta ya kyau, jikinta ya kyau, komai. Tana zaune a gida rana saboda lokacin an koya mata kunya. Idan mutane suna zo sai ka tashi ga ɗaki, ba a ganin ta ba saboda za a yi buɗan kai. Amma yanzu ni na san wanda za a kai ta gidan aure, gidan aure za a kai ta, baby an rufe kai tana kukan ƙarya. Da aka zo baba sai ta ce, "Ni fa kamar nan aka ce mun ne ko nan ne, na manta." Ana tsaye ki gam, sai ta ce, "Baba, nan ne." Yaranmu wallahi kai ta ce mata, "Wai wai baba, nan ne." Ke ko kin sani ke buɗe baki tsabara ki rashin kunya irin namu. An zo wai za a zo, wai za a zo wai kamu, wai kamu, kamu fa za a yi. An je an ɗauko DJ, kin matsa jiki, ba ɗaura aure ba, ya zo yana ta tattaɓa ki, yana runguman ki, yana ta tattaɓa ki, yana ta tattaɓa ko ina, wai kamu. Wani irin kamu ne wannan? An je hotel, an je hotel, kun tare a hotel, wai kana bata muku gida. Sai ga sha hotel PPP ya hugging ɗinta, PPP ai kaza. Wani lokacin sai kiga an ba su ɗaki da wallahi ba ɗaure ba. Ina aure zai albarka? Duk albarkan auren an gama zubar da shi a da sunan kamu. To an zo za a yi buɗan kai. Buɗan kai ana yi ne saboda dangin miji. Me yasa ake buɗan kai? Ana buɗan kai ne saboda dangin miji da ba su santa ba a buɗa mata. Amma yanzu babu. Ke uwa kina kallo, "Mama, na'am, baba, mai an ce maman Sunusi ba ta da lafiya, zan je in gaishe ta asibiti." A to wani lokacin sai kiga uwar da yar ba aure ta ba suna layin asibiti. Tsabaragen lalacewa wallahi. Eh, mun take al'adar mu. Me zai kai ki asibiti gaida uwar miji? Me haɗa ki da uwar miji a asibiti? Ina ruwanki? Bar mahaifiyar taki ta je, ya fi mutunci. Ke ya za a ga ki asibiti akan mahaifiya? Ko kuma ki ganki kullum a gidan yar wanda zai ki ji Hausan, yar wanda zai aure ni ne suke birthday, sai ga ki a gidan, ki je ke ne wanke wanke, ke ne shara. Ni na ga wanda suka ce wallahi mun gaji da ganin ta kullum. Ba sa auren ba, kin zuba da mutuncin ki, ta share masa ɗaki ta yi wannan, ya zai mutunta ki? Wannan al'adan gidan uban waye? Wannan al'adan mu ne? Wani al'ada ne wannan? Kamar na maguzawa? Al'adar musulmai ne wannan? Al'adar Hausa Fulani ne wannan? Wani al'ada ne wannan? Kuma muna zaune muna kallon 'ya'yanmu. Wannan shi ne ya gama cinye mu yanzu, ya cinye mu gaba ɗaya. Babu girma, babu mutunci, babu kima. Sai kina magana ɗaya sai a ce ba ta da kunya. Magana to to to, duk yaran mu magana anyhow, to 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 to, ko ina komi ta sani. Sai ki tana yarinya ne za ta yi aure, ta kira ki a waya, "In aure na za a yi, da Allah ina sa dan gaggaya min abubuwan gyaran jiki." Na ce, "Baki da uwa ne? A itace ki faɗo ko ke yar iska ne ko ba zaura ne ke?" "A'a malama." Na ce, "A gidanku ba za a gyara miki ke san tsari ba?" Ai ni I don't tolerate that nonsense, ba na yi. Ki gaya mata tana da iyaye. Ina laifi ma wata ƙawarta ta ɗan taya ta. Amma ki zo kina firfir. Shi yasa ƴaƴan mu so 10 in kice ana cewa, "Malama, dan Allah a taimaka min, an yi min fyaɗe," ki sani ƙarya ne, yar iska ne. Wallahi yar iska ne, confirm ko yar iska ne. Idan an ma mace fyaɗe mai kunya, na rantse muku da Allah ba za ta iya maganar shi ba. In dai fyaɗen gaske ne, wallahi ba za ta iya maganan ba. Amma ki buɗe baki fifi kina cewa, ki tambaye ta ki ce fyaɗen so nawa zaki, ta ce so 10. Bai fyaɗe, eh, fyaɗe so 10. Ba dole a miki fyaɗe ba? Kina gindin shi yau a mota tinted, gobe kuna ɗakin aboki, jibi kuna nan kun tafi siya kaza. A kina da goshi wallahi. Ki duk haka muka sadakar da 'ya'yan mu a titi, kuma muna complain. Tsakani da Allah, this is terrible. Sannan akwai abubuwa kuma still guda biyar wanda ake kiransu a five languages of love. Wayannan yaren soyayya ne wanda suke riƙe soyayya. Duk lokacin da aka yi wannan, su suke riƙe su. Muna ganewa? Su suke riƙe soyayya in all aspect. Idan kika riƙe wannan, zaki samu ribarta. Yawwa, zaki samu ribarta. Na farko, words of affirmation ɗin nan shine aka faɗa. In aka ce words of affirmation, a ina muka koyo? A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutunta mutum, kimanta mutum, daraja mutum. Na gode, Allah saka da alkai. Kin san wani ha godiya ma gwara kara miki. Gashi To an gode, wai to an gode, wai to an gode. Wani irin lalacewa ne wannan? Ai kalmar nan da kike gani ko, ai akwai sihirul kalam. Ai a harshe akwai sihiri, wallahi sihirul kalam. Ana gode, Allah saka da alkhairi. A Allah ya saka, masha Allah, muna godiya, Allah ya saka. Muna ganewa? Kai ma da kika bayar da abin zaki ji daɗi. Me yasa ake tukwici a Musulunci? Me yasa ake tukwici a Musulunci? Saboda ko wanda aka yi wa kyautan ma ya ji ya gode. Ai tukwici godiya ce ta musamman. Haka Annabi ya koya mana, tukwici godiya ce ta musamman, amma ba mu iya ba. Haka za a zo, ya ɗauko cefane ya baki, ya ɗauko cefane ya kawo. Oh Allah sarki, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya sa gama lafiya, Allah ya buɗa maka. Ko da cefanen bai isa ba, ki yi godiya tukunna. Wani lokacin ki complain, shi ma zai ji daɗi an gode masa. To wannan kuma mudu nawa ne? Tab jam, ni fa wannan ba zai ishe ba. Tun bai ajiye ba, ki sanya yayi samo ba, babu numfasawa kin fara bibiya. Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya dawo mana da kai lafiya. Mata magabata, idan mazajen su za su fita ba, me suke cewa? Za su fita nema ne fa, sai su bi su, su bi su, su raka su. Ba inda kike bi, "Honey, sweetheart, idan ka samo kaza kaza ka siya mun," ka sai kwaɗayi ake iya komi. Idan suka bi, cewa suke fa tsoron su kwanciyar kabari da tashi a gaban Allah. Cewa suke yi, za mu iya haƙuri, za mu iya haƙuri da wahala na duniya da yunwa na duniya, amma ba za mu iya haƙuri da azaban jahannama ba. Dan Allah, Allah ya hore muku halal, Allah ya tsare ku, Allah ya ba ku halal. Ana gaya musu, ana bin su, ana tunatar da su Allah. Matan mu nawa suke tuna Allah? Ke dai kawai kawo yaki halal yaki haram ki afka. Words of affirmation. Maman shi ta zo, mutunta ta, kimanta ta. Ko muguntan maman ita ta haife shi, wallahi da ba ta yi cikinsa ta haife shi ba, za ki aure shi ba. Duk lalacewanta ta isa. Kuma ki riƙa sa kanki idan shi ne ke ce yau wannan muguwan uwan ta haife ki, kin isa ki canza uwa ne? Kin isa ne? Mu Musulunci bai koya mana reni ba. Amma kina tunanin cewa uwarsa ta mutu, idan uwarsa ta mutu, albarkan gidan ina za ki samo shi? Ke ba za ki iya yin addu'a ki roƙan mata alkhairi ba, za ki iya ba. Kin sa uwar miji a gaba. Magana ɗaya mu ce dangin miji, mu dukan mu nan ba dangin miji ba ne? Shi yasa basifan dangin miji duk ya biya lulluɓe mu. Ai kowa dangin miji, kowa dangin miji. To dangin miji za mu zauna ne dangin tsuntsaye? Abu na biyu shine acts of service. Wannan wani ne ya fito da wannan abu, na manta sunan mutumin nan da ya fito da five languages of love ɗin nan, ba ma musulmi ba ne. Amma wannan five act of service din, wannan ana gaya miki a aure dole akwai act of service. Ke da kike zama, Musulunci ya koya mana, kike tunani cewa ba za ki tuka tuwo ba. Yaran mu kenan, kina tunanin tuwon masara baki san shi ba, tuwon dawa baki san shi ba, tuwon gero baki san shi ba, biski baki san shi ba, masa baki san shi ba, yar yau baki san su ba, duka baki san su ba. Kunu ya zo, Ramadan ya yana tunkaro kai, ana kunu, different type of kunu ana yi, different type of kunu. Ayi kunun kwakwa, ayi kunun gero, ayi kunun gyada, ayi kunun what you call it, almond, ai kunun duka wayan nan ayi kunun su. Ke wani ba baki san shi, baki san shi ba, sai gurin kunun ko ina datti. Act of service. Ya aje takalmin shi inda zaki je ki aje mishi takalmin, ki je ki aje kayan ki ko ina, kwanukan ki a inda yake, kaza kaza, kayan shi kin kwashe kin je kin aje ko. Act of service. Ina boxers sun shi kin kwashe kin killace kin gyaggyara, kaza kaza. Yana ji cewa shine mijin gida. Ran da aka zo shi ma ya koyi wannan. Kuma act of service din aure ba fa ana yi bane. Ai Allah ya gana wala hunna misal allazi alayhinna bil ma'ruf, haka Allah ya ce. To problem ɗinmu shine mazaje ba za su yi ba. Za a zo, to ni da na je gidan Hamisu, wallahi sai na same shi ka abun mamaki, tana kwance yana shara. Haba dai, na gaya muku ai munafuka ne, ta mallake shi. Ga mallaka zahiri, yana wanke wanke, tana wanke wanke. Saboda tsabaragen jahilci irin namu, babu ilimi. Ke kin fi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne? Kin fi sahabbai ne? Shiga gidan Annabi ki je ki ga yadda ake masa soyayya, qualitative one. Tsabaragen sanin act of service a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi idan ma zai tafi yaƙi fa, idan zai tafi yaƙi, yaƙi da mata yake tafiya, za a yi gumurzu a dawo, su zo su yi kwalliya su zo. A cikin wannan eran ne da aka tafi, wuya abun wayan Nana Aisha ya faɗi. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, mace mai quality, mai capacity, tana zaune cewa an tara tawaga ba za a tafi. Ku ga mata, ku ga mata, maza mu ga sunan ga ni ban san inda suke koyo auren ba. Wallahi ni ban san da maza mu suke koyo aure da barazanan banza da wofi.
Sai uban iya chatting na banza da kuma wai kai a yi magana. Kar a yi magana, sai chatting, chatting ya fi ƙarfin su. Ka zauna kai ta chatting, ido ya mutu, kana ka fi sai idon ya makance, a barki da zuwa asibiti kina fama da tsohon makaho. Lokacin da ido yake da lafiya ya wulaƙanta ki. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana zaune, an ɗaga ta duba wura-wura, bata ga abin wuyanta ba, bata gani ba. Ce musu ta yi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ban ga abin wuya na ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mai shela, matan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kankanin shekarunta, tawaga na yaƙi. Ke ina kika capacity? Ina ma kika san shi? Waye ma zai barki ki yi wannan in ba baza ki a duniya ba? Ce munafuka. Ta tsaye da tawaga, ta sa aka tsaye da tawaga. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sa na ta nema, tana kwance akan cinyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kwance akan cinyanta. Babanta Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa, sai ɗauko sanda sai cuccukure ta haka, yana ya hankali hankali kar Annabi ya tashi. Sai ta juya haka, tsabaragen capacity, sai ta juya haka, ba ta son kar ya mata fada, sai ta juya kai. Ana zaune aka nema, dalilinta ayan taimama ya sauka, dalilinta ayan taimama ya sauka. Ya ce roƙe ta, ya ce mata, kin gani, an nema an nema ba a samu ba, yanzu kan mu tafi. Ana tashi raƙumin tana ɗaga ƙafa, sai ga abun wuya. Shi kuma yana zaune, suweta wannan ba zai ɗauka miki ba. Asibiti in ya zo sai dai ya zo ya tsaya naɗa hannu, ya sa glass kamar nawa nan, yana ce miki wai, to ya cikin, to ya cikin ta baki, wannan ba zai iya ba. So this is just the problem. Shi yasa kullum in aka ce kafin mu yi aure, idan kuka lura, in za mu yi aure mata ake tara, ki yi biyayya, ki yi kaza. Wa ake tara maza? Wa ake ce musu? Nobody. Ba a gaya musu. Kuma aure ana yin shi gefe ɗaya ne, ɗayan ba a yin sa. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. So let's face reality. In dai ana so a zauna lafiya, duka both side ne. Kuma wallahi mu daina shiga sharu ba shanu a sabgan auratayya. Idan za ki faɗa gaskiya, ki faɗa gaskiya. Mu tsoron Allah, mu faɗa gaskiya. Sannan na uku ko shine kyauta, receiving gifts. Wannan kyauta yana da daɗi, musamman mu matan Hausa Fulani. Idan kika ba da, aka ba da cefane, kika cika ₦10, to kina da list ɗin da zaki ƙara masa ₦20. Wata da wannan kuɗin ƙaryan take siyan zani. Ba za ta iya kuɗin magi kyauta, wallahi ba za ta bayar ba. Ta ɗauki kuɗin magi kyauta, wallahi baka isa ba. Amma ita tana son kullum a riƙa bata. Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Shi yasa yanzu maza, mu bar muku ƙarya ba, idan suka tashi aure sai su gudu su je suna neman ƙabilu. Su ƙabilu an yi musu training ɗin serving ɗin miji da nema su taimaka a gida. Mun kuma an koya mana wayo da buɗe riga, mu buɗe riga kullum, ɗan canji 5, 10 mu kwashe. Saboda kina da ciki, ana son ki amki akwatuna na ƙarya, dole a bubuɗe anguwa a nuna. Wannan shine problem. Ku tsaya ku ji. Kun ga kuwa, ku daina ganin kaman ko ana ce Hausa Fulani, Hausa Fulani, zagin mu ake. Wallahi da matan Hausa Fulani ba wanda ya sai nuna mata yatsa, saboda tarbiyya da kamala irin nata. Matan Hausa Fulani akwai tarbiyya, akwai kamala, tana tarbiyya da kamala. Amma yanzu duk mun zubar. Yanzu ba 'ya'yanmu ba ne a TikTok tsirara. Ina kunyan mu? Ina al'adar mu? Ina mutuncin mu? Ina kiman mu? Babu, babu. Yanzu wanda muke faɗa ɗazu, iyayenmu ɗin da suke sa tuwo, su sa miji, su yi waye waye, ba iyayenmu na Hausa Fulani ba ne? Wasu iyayen ne da muna da kwatancen da ya kamata mu yi irin na Hausa Fulani akwai, amma mun je mun ɗebo wani abu daban mun kawo yanzu. Mun gane wannan? Kyauta yana ƙara danƙon soyayya. Kuma idan za ki kyauta dan Allah, ki kyauta dan Allah. Kar ki kyauta, duk kyautanki da iyawanki da ba da kyautanki da duk abin da zaki, wallahi ki rubuta ki aje, baiwar Allah, dole ya sai ya ga wata. Namiji is polygamous. In dama kina yi ne kar ya taimaki, kar ya nemi wata, to kin yi a banza gawana. Wani lokacin zaki ɗauka ne ki bashi ma ya soke ya ɓoye, ya ce miki bashi da lafiya zai je asibiti, sai zai ba budurwar shi ne kuɗin. Idan baki don Allah ba fa. Eh, ya gaya miki ce baban shi bata da lafiya, zai je ƙauye ya ba da kuɗi, ashe budurwar ne za ta je makaranta. Kuɗin ki ne a ɗauka, wallahi bayan da zaki. Ni dai ina faɗa kullum, ba za ki sake gidanki saboda wata 'yar iska ba. Muna ganewa? Ba za ki sake, kin gani, in za ki zauna auren ki ba, ki zauna auren ki ba. Ki zauna auren ki ba. Ta.
Na huɗu shine quality time. Wannan lokacin da na faɗa da farko, kun tuna lokacin da na faɗa da farko, na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga isha'i a dawo gidan nan, quality time kenan. A ba wa juna quality time, za ku ga duk wannan ƙananan faɗan ko za mu ga babu shi. In dai ana ba wa juna quality time, to za mu ga duk wannan ƙananan faɗan babu. A za a ɗan yi wasa, za a yi dariya, za a fahimci juna. Mun gane wannan? Sai physical touch. Physical touch ma na ba da misalin sa. Physical touch shine a za a yi salamu alaikum, a ina gajiya, lafiya kalau wallahi, ya how are you feeling, a lafiya kalau, ya jiki jiki dai, ya kaza kaza, to zo ki kwanta. Wata ma ina kika taba ganin kwanciyar ko da kusa da mijinki? Wata wallahi a gidan auren ta ta zo ta zauna kusa da mijin ba. Kina Allah ta ciki ban guri. A gidan aure, a gidan aure mijinki ne, amma baki isa kina da buƙata ki tunkare shi ba. Ke yar gidan uban waye? Kin isa ma? Shi ne mai mabukaci, shi ne yake da wannan, amma ke baki isa ba, baki da wannan, baki da wannan kasan. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu neman mai addini, idan mai addini ne ai ya san wayan nan. Kika je kika ɗebo wani gardi da bai san me yake yi ba, problem ɗin kenan. Shi yasa idan kika zo kika ga mata da mijinta suna zaman soyayya, ta daure ta yi fixing gidanta, suna hada soyayyarsu, sai ki ji an ce ta mishi magani, saboda ba mu saba ba. Ai magani ne, we believe in magani. Shi yasa wannan yake kai mu gidan bokaye da yan tsubbu. Shi yasa muka kare a maganin mata. Za mu aurar da 'ya'yan duk mun mai da su dabbobi. Za ki aurar da 'ya'ya, ki ba ki ne mace za ki aurar da ita, miji fa baki san lafiyarsa ba. Ki ba ta cincibi, ki ba ta kaji, ana surutu, ana surutu. Shi yasa ba na son rabon nan ne. An ce ana surutu, ana ci gaba da surutu. A ba ta cicibi, a ba ta baru, a ba ta kaza, a ba ta bakin tsimi, a ba ta farin tsimi, a ba ta malli, ita kadai ta sha magani ya fi 1000, kuma shekarar ta 15. An ba ta. Sai an jima kuma idan ta fara zina an ganta, sai uwa ki so kina ta kwarara ihu, kin ce ta tona miki asiri. Wai tona mata asiri? Ke kika tona mata asiri yayi. Yarinya ba komi, shikenan. Kwana kwana nawa? Lokacin Nana su Allah ya kara masa yadda, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, ya fita ran gadi, yana zagawa. Da yana zagawa, yana zagawa, sai je wani gida ya samu wata mata ana sanyi, tana kirari, tana ta kirari cikin daren nan, tana kirari. Sai Sayyidina Umar ya tambaye sauran sahabban da suke tare da shi, ya ce wannan gidan waye? Sai aka ce gidan wani ne da aka tura shi yaƙi. Da ya dawo washe gari sai kira yarsa Nana Hafsa, sai ya tambaye ta, sai ya ce mata mace kaman wani irin lokaci take iya ɗaukan capacity damuwan mu'amala ya dame ta in bata yi ba? Sai ta ce wata 4. Muna ji? Sai ta ce wata 4. Sai ya ce sai daga lokacin duk wanda aka tura yaƙi in ba su dawo ba wata 4, sai ya tura wasu, sai a canzo wasu, sai a dawo. Wata 4 dai at least is fair. Wata 4. To shine wanda mutane suke zuwa su ce ai wata 4 wai aure ya mutu. Ba mutuwa yi ba, ba mutuwa yi ba. Mun gane wannan? Wannan shine. So wayannan abubuwan ya kamata mu gyara. A ƙarshen ƙarshe, nasiha ta ta ƙarshe, saboda dare yayi, zan yi magana ne akan Ramadan. Wataƙila mu kai, wataƙila ba za mu kai ba. Ummi, Ramadanan farko a gidan aure yana da wahala. Dan in aka ce Ramadanan farko, ni kaina nake tuna na yi aure saura wata 3 a fara Ramadan, amma da aka fara Ramadan sai na ga fa abubuwa yaya ne, ban gane ba fa. Muna ganewa? Ban gane ba. Majority iyaye yawanci mu ne muke tashi da asuba, 'ya'yanmu ba sa tashi. Yawanci sai kiga sai dai a je a tada yara, a ce tashi to ga tuwon, sai a je a ɗan yi brushing, sai a zo a ci tuwo. Ba ma koya wa 'ya'yanmu aiki da Ramadan, wallahi ba ma koyawa. Wannan yana ba mutane wahala. Ki in ba ki zauna ummi kin targeting na rayuwa, because ke naki yayi dab da Ramadan ma. Za mu ce dab da Ramadan, domin yau da Ramadan bai fi kwana 12 zuwa 13 ba. Haka ne ko? Bai fi 12 to 13 days ba Ramadan. Haka ne? Za a gama bikinta, za ta tafi. Ga gajiyan biki, Ramadan zai kama. So ki sani cewa baiwa Allah ya miki. Duk abin da za ki ki da zuciya ɗaya, ki gode wa Allah subhanahu wataala kin riske wannan Ramadanan, in Allah ya sa za mu kai.
In Allah ya sa za mu kai. Mun gane yanzu wasu wataƙila ana gobe Ramadan za a tafi, an fara Ramadan din za a tafi. Haka dai muna roƙon Allah ya mana arzikin ganin watan Ramadan. Nasiha ta ga mata a nan shine, idan kina da yar uwa ko makociya ko dangin miji ko miji ko gawa, dan Allah abin da ke tsakaninki da ita ki roƙe ta gafara. Muna ganewa? Ki roƙe ta gafara. Mijinki ki roƙe shi gafara. Wata tana ce mun, "Malama, yanzu kika je kika ce a kina roƙon gafara, sai ya fara masifa, ce kin je kin wani abun banza ne kike roƙon shi gafara." Na ce a idan kika zo yanzu ce, "Kai, mun je walima, dukkan ku nan na san dai izini aka bayar aka zo ko?" Eh, daga wasu masu gari da masu Bauchi. Eh, me za a faɗa? Idan kika je buɗan bakin ki kawai zaki ce, "To gaskiyan al'amari wallahi da muka je yau an yi magana akan Ramadan kaza kaza kaza," sai ki shimfiɗa can, sai ki ce masa, "Idan da wani abu wanda na maka, wanda na sani da wanda ban sani ba, ka yafe mun. Mutuwa yanzu kaza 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 kaza." Mun gane wannan? Kar ki ji ke da kika sauke da farko, kika yi ƙoƙari kika sauke da farko, kin fi kowa. Dan Allah, karatun Kur'ani mu mai da hankali. Mun ga inda Najeriya take nema ta rikice. Bayan Ramadan za a shiga zaɓe. Mu karan kanmu ba mu san wane shugaba Allah zai bamu ba. Idan muka gyara namu halayyan, muka ji tsoron Allah, Allah sai bamu nagari. ‘Ya'yanmu suna makaranta, suna son aure, muna son mu zauna lafiya, muna so mu ci gaba a rayuwa, abubuwa daban-daban. Wannan tsoro na Boko Haram, kidnapping, bandits, dole mu yi bending down. ‘Ya'yanmu ne, mu muka haife su, mu roki Allah ya shiryar mana da su, masu shirya ne. Allah ya kama ƙarshen wannan masifa. Mun gane wannan? Sannan ɗan abin da muke da shi, don Allah mu yi ready. Maƙotanmu, idan kina da gero mudu 10 zaki, wannan ɗan uku hudun ki cire ki bayar. Ƙawaye, idan akwai ƙawaye, ku yi niyan alkhairi. Wannan irin da ake yi na Ramadan ina dafa abinci, idan ina da ruwa zan bayar. Maman Arabi ta kawo alale, maman Alhaji ki je ki kawo kwakwa, mu hada mu kai masallaci. Wannan shine zumuntan Ramadan. Mun gane wannan? Idan muka zo muka hada, to yanzu za a yi Ramadan, ba sai a je a ce wata ƙungiya ba. Mu da muke nan yanzu muna nan a estate guda ɗaya, misali muna estate guda ɗaya, kina da ƙawaye, ƙawayen ki uku huɗu, za ki so ku tashi aljanna tare. Me za mu yi? Abin da za mu yi, me za a dafa? Eh, shinkafa mu dafa. Muna da ƙarfin mudu ɗaya, mudu ɗaya muka bayar, Allah zai buɗa mana gobe mu yi abin da ya fi haka. Mun gane wannan? Amma in kika zama marowaciya, komin abin da zaki kin kama sutura wannan, in zaki fito ki kyauta da shi, sai kin fito daga jajje wanda ana ɗauka yana yagewa. Dan Allah mu ji tsoron Allah, mu gyara halayyar mu, mu ji tsoron Allah, mu yi wa juna addu'a, mu riƙa sa junan mu a cikin addu'a. Mun gane wannan? Mu rage gulma, mu rage zugudidi, mu rage gulma, mu rage zugudidi. Dan Allah mu yi wa mazajen mu addu'a, mu yi mu faɗa alkhairi ko mu shiru. Muna gane? Allah Ubangiji ya mana albarka. Idan akwai tambaya sai a yi tambaya da sauri kafin a tashi. Babu tambaya? Amare, babu tambaya? Kin saka muke sai an tashi sai ki jana ta, "Wallahi da na sani da na ta." Karki wani ɗauki waya ki kira ni. Eh, bikin Ummi ne Amina. Ka in zaki tambaya ki yi tambaya. Ba tambaya ko? Kin yadda ba tambaya? Madan, ba tambaya? Madan, ba tambaya ko? Madan, babu ko? Eh, babu tambaya ko? Tom. Na muna da ga'ida a yanzu ne aka yi darasi. Eh, dan Allah ko yafe wa juna. Wallahi mu ko yafe wa juna, da daɗi fa, da daɗi fa. Ke ajiza ne, ni ajiza ne, duka mu muna yi wa juna laifi. Wallahi dole mu koyi yafiyan nan. Yawwa, a ƙarshen ƙarshe, dan girman Allah, in za a zo masallaci mu bi sahu, mu ji tsoron Allah. Masallaci fa zai dawo, za a dawo da sallar ta shigo, za mu je isha'i, za mu je mu kiyamun laili, haka ne? To dan Allah mu ji tsoron Allah. Sahu, a gyara sahu, a ji tsoron Allah. Kar ki ɗebo mana wari, ki zo ki kwanta ki ci alale, ciki ya kumbura, minti 2 bacci ya ɗebe, kina sake mana iska. Mu zo mu tashi ke ba sallah ba. Dan Allah za mu yi ta fa. Ku tsaya mu bi sahu, mu ji tsoron Allah. Masallaci wajen ibada da kuma a daina surutu, maza mutane na gaba. A yi abin da za mu yi, an tashi daga masallaci a use a tafi gida. A riga usewa. Dan Allah mu zama masu kamala. Ƴaƴanmu mu sa ido akan su, mu daina watsewa gaba ɗaya muna barin gida empty. Akwai wanda ba su da tsoron Allah, sata ne a gaban su.
Mun gane wannan? Duk irin wayannan mu gyaggyara. Sannan dan Allah kar ki zauna a gindin murhu, ke ne dafa kaza, ke ne dafa kaza, ki ɗauki fushi. Da ba ki saba azumin Monday Alhamis ba, babu azumin kwana 3 a wata, ba komai. Abin da kawai kika saba, ke ki fara jin haushin mutane. Ana azumi kina kallon fina-finai, wai ɗaya bai miki rana. Ana azumi, yunwan azumi ya kama ki, baki san ibada ba, ki fara zage-zage, kina dukan yaro, kina kai dan ubanka ri uba ya zo wuce, kina dukan ubanka, kina mari. Dan Allah mu yi ibada cikin iko Allah, mu roki Allah ya karɓa mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin kasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi, ya da samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma, domin kai ne Allahu, kai ne Ar-Rahman wa Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Al-Razzaq, Al-Fattah, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Hafiz, Al-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Muzil, Al-Sami, Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl. Ya Allah, kai ne ya Zulal wal Ikram. Ya Allah, kai ne Al-Hayyu Al-Qayyum, Ubangijin da kai sa bisa dukkan komai da kowa, Ubangijin mai kirki, sarkin masu kirki, Ubangiji mai adalci, sarkin adalci, Ubangiji mai kyauta, sarkin masu kyauta, Ubangiji mai tausayi, sarkin masu tausayi, Ubangiji mai bayarwa a lokacin da kaga dama. Kai ne mai ƙarfin iko, mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa, Ubangiji mai saukar da ruwan sama, mai fidda tsirrai, Ubangijin da kai sa roƙe ka, domin kai ne fadan da ake zuwa roƙa, don kai ne mai shi, ya Rabbul Izzati. Allah, ga bayinka, muna roƙonka dan iyawanka, dan isanka, dan ƙarfin mulkinka. Wannan baiwan Allah da za ta tafi aure, Amina, Allah ka zaunar da su lafiya da ita da yar uwarta da mijinta. Allah ka ba shi ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal, da musu tura na halal. Allah ka sa su fahimci juna. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka ba mijinsu alkhairi ba sharri ba. Allah ka zaunar da su lafiya. Allah, muna roƙon ka sanya albarka cikin aurarrakin mu gaba ɗaya, ka ba mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah, muna roƙon ka, kai ka san abin da yake zukatan mu baki ɗaya. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, na sharri Allah ka kawar mana. Allah, muna roƙon ka, ka dora maka akan halal, ka raba mu da haram. Allah ka zaunar da Bauchi lafiya, ka zaunar da Najeriya mu lafiya, ka zaunar da duniyar musulunci lafiya. Allah ka zaba mana shugabanni na gari. Ya Allah, Allah ka sa mu riski Ramadana da lafiya da imani, ya Rabbul Izzati. Ya Allah, muna roƙon ka ba mu abubuwan da za mu taimaka wa ƴan uwanmu, ya Rabbul Izzati. Allah ka sa bayan Ramadana mu yi koyi da halayen cikin Ramadan, mu riƙe, ya Rabbul Izzati. Ka sa mu zama musulmai masu tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Halayyar mu na banza Allah ka raba mu da shi. Allah ka sa mana tsoron Allah. Allah ka kashe mu da imanin. Halayyar biye-biyen bokaye Allah ka raba mu da shi. Ƙarya, ha'inci, zalunci, hasara, jiji da kai, ya shirka, annamimanci, gori, rowa, Allah ka raba mu da shi. Allah, mun roƙe ka dan iyawanka, dan isanka, ya Rabbul Izzati. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Musulmai ƴan uwan mu wanda su gira gidan gaskiya, Allah ka cikin rahama, ka yaske kabarkan su. Idan namu ya zo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirati da hisabin kai, arhamar rahimin, ya zulal wal ikram. Ya Allah, muna roƙonka dan iyawanka, dan isanka, dan kudura da irada. Allah ka yafe mana kurakuran mu, abubuwan da muke yi daidai Allah ka ba mu ladan su, na kuskure Allah ka yafe mana. Ya Allah, mu roƙe ka don iyawanka. Ya Allah, bayin ka da suke kwance asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke gidajen su da jinya, Allah ka ba su lafiya, ka sa zai mai mana kafara baki ɗaya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu ya Allah ka raya musu, wanda ba su ya Allah ka ba su. Hatsarukan rayuwa Allah ka raba dukkan musulmai da shi. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا إله إلا الله عظيم الحليم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.